Ƙungiyar IBR Asia ta ƙasar Malaysia ta karrama gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, da lambar yabo mai daraja ta shekarar 2023. Bayar da lambar yabon dai ya biyo baya ne bisa ga wasu fitattun nasarori da ya samu na jagoranci a fannin ci gaban zamantakewa da kuma tattalin arzikin jiha. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Alhaji Umar Abubakar Tafida, ya yaba wa ƙungiyar IBR Asia bisa ganin cancantarsa na lashe wannan lambar yabo ta shekarar 2023. Gwamnan, wanda ya bayyana cewar ya sadaukar da wannan karramawan ne ga mutanen jihar Kebbi baki ɗaya, tare da bada tabbacin hakan zai ƙara zaburar da shi wajen ƙara himma a kowane fanni na tattalin arzikin jihar. Gwamnan ya kuma ci gaba da cewa wannan karramawar babbar shaida ce ga irin namijin ƙoƙarin da al'ummar jihar Kebbi ke basuwa wurin goyon bayansu, musamman masu ruwa da tsaki a wannan jiha tamu mai albarka, in ji shi. Manyan mutanen da suka halarci bikin sun haɗa da Firimiya Sarawak Mr. Abang Abdulrahman Zohari Abang da Shugaban Majalisar Dattawan Malaysia Mr. Roy Barreras. Kazalika, mataimakin gwamnan ya samu rakiyar mai bada shawara na musamman akan harkokin siyasa da kuma wutar lantarki Alhaji Kabiru Sani Giant, da kuma mai bada shawara akan ayyuka na musamman Alhaji Shafi'u Zauro, da sauran kwamishinoni da 'yan majalisun jiha. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, labarun IMS, daga jihar Kebbi a Najeriya.